Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da tsokacin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da hukuncin da kotu ta yanke wa Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara. Hankalin al'umma ya raja'a sosai akan wannan hukunci. Mutane na ci gaba da nuna farin cikinsu a fili tare da yin godiya ga gwamnatin jihar Kano da kuma shi alkali game da yi masa fatan alkhairi game da wannan hukunci da yanke akan Abdul Jabbar ɗan gidan marigayi Sheikh Nasiru Kabara. Menene janyo masa baƙin jini haka? Me yasa mafi yawan mutane ke murna da yanke masa hukuncin kisa? Duk da irin tausayi da jin kai da ke zuciyar al'ummar musulmai, amma kuma kwata-kwata ba sa tausayin Abdul Jabbar. Shin tsana ce, an ƙi jininsa ne? Ko ku a'a hasada ce kamar da mabiyansa suke faɗi? Magana ta gaskiya, al'ummar musulmi ba sa farin ciki da a kashe wani ko da kirista ne hakan nan bai aikata komai ba. Asali ma mutum yana iya yin laifi ko da kwa laifin kisan kai ne, a samu wasu suna tausaya masa. Bari mu ba ku misali, Abdulmalik wanda ya kisan gilla ga yarinya Hanifa, sai da aka samu waɗanda suke tausaya masa suke nuna masa jin kai a cikin mutane tare da ikirari da laifin da ya aikata. To amma Abdul Jabbar bai samu wannan jin kan ba, bai samu irin wannan tausayin ba, saboda laifinsa a wajen al'umma ya ɗara laifin kowane mai laifi, kasancewar ya faɗa cikin wani fage, fagen da al'umma take girmama wannan fagen, take kiyaye shi, za ta iya sai da jininta da mutuncinta da komai domin kiyaye alfarma wannan fagen, shine hurumin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saurari waɗannan kalmomi na Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da wannan hukunci da kotu ta yanke.
Ake yi wajen kashe shi kuma ya dangana da alƙali, shi zai saka ta hanyar da za a kashe shi. Za a sare da takwabi ne, za a rataye ne, za a harbe shi da bindiga ne, gwargwadon da shi alƙali ya sanya. To alƙalai a shekarun akwai mu ce a da can su suke zartar da hukunci a gabansu kuma ake zartarwa, baya buƙatar sa hannun wani. To amma yanzu a nan gwamnatin Najeriya a tsari nasu na mulki, gwamna shi ya sa hannu tukuna kafin a zartar da kowane hukuncin kisa a jiharsa. In ba gwamna ya saka ba zai wahala a aiwatar da hukuncin kisa, ko da alkali ya yi nasa ya gama ya yanke, to yanzu ya rage wa gwamna, shine mai sa hannu a zartar. Ina jin kamar sun saka ma da hukuncin yanke hannu. Yanke hannu ma mutum ya sata da can lokacin da ake gudanar da shari'ar musulunci 100% a gaban alkali da a zartar, baya buƙatar sa hannun shugaban ƙasa ko gwamna. To amma ta sa hannu a wajen yanke sata ma sai gwamna ya saka. Sai sa ku gani akwai waɗanda an yanke musu hukunci da yawa. Mu nan Bauchi ma an taɓa yanke hukuncin sata, za a yanke hannu, har gwamna ya sauka ba bai sa hannu ba saboda siyasa, hukuncin Allah ne kuma. To wannan ɗin ma shi ma na Abdul Jabbar ɗin, in ba gwamnan Kano Ganduje ya sa hannu ba to ba za a zartar ba. Balle ma hasali ma zai iya ɗaukaka ƙara cikin wata guda in ya so. In ya ɗaukaka ƙara kuma ba san me kotun gaba can za ta yi ba, amma dai mu muna hasashen abin da za ta yi. Allah ya sauwaƙa.
‘Yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan abin da Dr. Idris ya faɗa gaskiya ne, kuma wannan shine ƙalubalenmu a cikin wannan shari'a ɗin. Domin ba ma gurfanarwa a kotu ba, ba kuma yanke hukuncin ba, a'a zartarwa ɗin. Zartar da hukunci a Najeriya yana matuƙar shan wahala. Ma iya cewa komai yana da gata a Najeriya banda zartar da hukunci. Ban ce ba a yi ba, amma kuma babu abin da layinsa baya ja irin zartar da hukunci a Najeriya. Asali ma jinkirin yana iya bayuwa ga ƙarshe ka ji an tashi ba tare da zartar da hukunci ya samu shiga ba. Wannan ita ce ƙasar mu Najeriya.
Abin da ni nake son yi ta'aliki a nan babba mai muhimmanci shine, kawo mu ci gaba da karatu, tambaya ce ga sufaye 'yan ɗariƙo. Suna cewa su masoya manzon Allah ne, haka ne? Sai yasa ma suke mauludinsa, har ma suna ce wanda bai mauludi baya son annabi. Kai wasu ma suka ce ba musulmi ba ne.
Akwai wadda na jima ya buɗe bakinsa ya ce da wadda ya ce maulidi babu kyau gara ma kafiri da shi, gara ma kafiri da shi in ya ce maulidi bai da kyau, kuma sufi ne ɗan ɗariƙa ne. Kaga a wannan magana ta sai ya kafirta malamai manya-manya a can baya. To amma nan tambayan da nake son aika musu su ne su 'yan ɗariƙo su ba da amsa. Me yasa a matsayinsu na masoya manzon Allah a cikinsu ne ake samun waɗanda suke zagin manzon Allah? A cikinsu ake samun masu zagin manzon Allah. A shekarun baya an samu wani sufi ɗan Tijjaniya sunansa Abdul Inyas, bawan Inyas, ya zagi manzon Allah, aka yanke masa hukuncin kisa kuma ba zartar ba. To yanzu ga na biyu ɗan Ƙadiriya sufi Abdul Jabbar, shi ma an yanke masa hukuncin kisa kan ya ɓaci manzon Allah. To tambayan da muke, me yasa ake samu a cikin sufaye 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya su suke zagin manzon Allah? Amma mu da aka ce ba mu son manzon Allah a bakin su ba ta samu ɗaya ahli sunna ya zagi manzon Allah ba. Me yasa? A cikin su ne aka nuna wani shehin ɗariƙa na Tijjaniya ana cewa ga Shehu Tijjani a zaune, ga Ibrahim Inyas a zaune, kai ga ma Allah da kansa a zaune. Cikin su aka samu wannan. A cikin su ne aka samu wanda ya fito ya ce ko manzon Allah ya hana maulidi wallahi sai sun yi. Yayi wa manzon Allah rashin kunya, ko ba haka bane? To me yasa mu da suke ce makiya manzon Allah ne ba samu a cikin mu? To daga nan za ku gane ko ba su ba da amsa ba, wallahi wallahi su ne makiya manzon Allah. Makiya manzon Allah masoya shehunai. Sai yasa duk wani zagin manzon Allah da rashin kunya da izgili a cikin su ake samu. Mu ba taɓa samu a cikin mu ba, kuma ba za a samu ba. Ba za ka taɓa samu ahalin sunna mai kare sunnan manzon Allah ya aibanta manzon Allah ba. Ashe ƙarya suke mana, kazafi suke mana, sai an je wurin Allah. In an je wurin Allah masu za a kai wuta cewa su suke zagin manzon Allah. Wannan shine talikin da nake so in yi.
A gefe ɗaya kuma wani mabiyin Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara ya fito ya yi wasu kalamai da cin mutunci da ɓatanci ga gwamnatin jihar Kano da al'ummar musulmai da malamai da alƙali da kowa da kowa. Ya yi kirari da wasu kalamai waɗanda ma'anar kalaman shine kira zuwa ga ta'addanci, ki kashe-kashe, ƙone-ƙone, domin a cewarsa matuƙar aka ce za a yi wa Abdul Jabbar wani abu sai sun babbake Kano. Bai tsaya iya Kano ba, Najeriya gaba ɗaya za su babbake a cewarsa.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Wani irin magana muke ji? A je a kashe Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara. Akan me? Ya zage manzan Allah, an durun uwaye shegu. Saboda an muku shiru, an zage wani manzan Allah. Wani manzan Allah ka zaga. Matsiyata, ina ma manzan Allah ya ce wani zage shi a kashe shi. An durun uwaye shegu saboda an muku shiru. Wallahi duba aka taba wannan malamin sai mu babbaka Kano gaba ɗaya wallahi. Na muku rantsuwa har da girman Allah. In aka taba Abdul Jabbaru sai mu babbaka Kano. Kai Ganduje, ka ci duru uwa ka Ganduje. Kai kun ci duru uwa ku duk malamai da suka sa a hannu a cikin batun Abdul Jabbaru ga wallahi kun ci duru uwa ku. Wallahi sai mu babbaka Najeriya gaba ɗaya aka taba wannan malamin. Matsiyata, ina annabi ya ce in wani zage shi a kashe shi. Dan durun uwa don ma muku shiru. Kai ɗan Ashabul Kahfi, ba ruwanmu da wani batun wani zaman lafiya, zaman lafiya ta ci durun uwata. In dai ba zai da wannan mutumin a kai ba ma ba mu so adalci, ba ma so adalcin. Idan za aka ce za a taba wannan malamin, na muku rantsuwa da girman Allah sai mun babbaka Kano gaba ɗaya Allah. A kashe Abdul Jabbar a bar wani matsiyaci. Wani malami za a bari a Kano in aka kashe Abdul Jabbar? Idan Abdul Jabbar ya mutu, wani malami ya saura a Kano? Wani malami? Matsiyata, kai Ashabul Kahfi. Na
Duk da kasancewar mai wannan maganar bai kama da masu hankali ba, domin kalmomin da yake furta ba zai yi su fito daga bakin kintsatsen mutum mai hankali ba. Iya uzurin da za a yi masa a ce wani tantagaryar jahili ne, bai san fari ba balle baki, babu abin da ya kware a kai sai zagi da ashariya. Wataƙila wannan ɗaya ne daga cikin irin mutanen da suka ɗebo hayaniya daga cikin kogo. Allah Ubangiji ya kyauta. To amma duk da haka bana ba wa gwamnati shawara da ta shiru akan irin wannan, domin duk mutumin da ya yi ikirarin zai babbaka Kano, zai babbaka Najeriya, bai kyauta a ƙyale shi ba, kamata a gaggauta nemo shi. Da alama yana cikin mahaukatan Ghana waɗanda suke magana ba tare da sun san abin da suke furtawa ba. Yana da kyau a bi sawunsa a ko ina yake, ko da kuwa ba ɗan Najeriya ba ne, gwamnatin Najeriya tana da damar da ta gurfanar da shi akan furucin da ya. Domin an sha mutum a baya lokacin da Muhammad Yusuf ya fara da'awarsa, kuma suka yi ikirarin Yin abubuwa irin waɗannan ba a gaggauta ɗaukar mataki ba, ƙarshe abin da suka riƙa faɗi ya zo ya faru. Da wannan nake jan hankalin hukuma da a gaggauta nemo mai wannan maganar a hukunta shi. Ko da kwaɗan Ghana ne, ana iya gurfanar da shi a can Ghana ɗin, domin kuwa abin da ya furta kira ne zuwa ga ta'addanci. Ba na ji ita kanta gwamnatin Ghana za ta lamunci wani ɗan ƙasarta ya ikirarin zai ƙona wata ƙasa kuma ta bashi mafaka ta ƙyale shi. Ina kyautata zaton idan gwamnatin Najeriya ta ɗau mataki akan abin, ta tashi maganar, ta yiwu gwamnatin Ghana da kanta za ta kama shi ta yi masa hukunci, ko kuma ta miƙa shi ga Najeriya ta hukunta shi daidai da laifin da ya aikata na ikirarin zai ƙone Najeriya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.